DW ra'ayin malamai.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin na wannan makon, inda mukan tattauna batutuwa da suka faru na yau da kullum da suka shafi rayuwar bani Adama. A wannan makon za mu duba batun furucin da ƙungiyar yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, ta yi cewa za ta kafa runduna ta musamman don shirin ko ta kwana da za ta yaƙi da ayyukan ta'addanci a ƙasashen yankin Afirka. Shugaban ƙungiyar ECOWAS Umar Tore ne dai ya ambata haka a wajen taron da aka yi wanda kwamishina mai kula da harkokin siyasa Ambasada Abdulfatah Musa ya wakilce shi. Runduna ce da suke son za ta samu sojoji 260,000, kuma suna buƙatar aƙalla dala biliyan 2.5 kowace shekara domin kula da wannan runduna. Ba wannan ne karan farko ƙungiyoyi na yankin Afirka ta Yamma suke magana, hatta ita kanta ƙungiyar Tarayyar Afirka, akan samar da runduna ta musamman da za ta riƙa kai ɗauki. Amma a mafi yawan lokuta akan fuskanci akasi, ko dai na wa zai ba da sojojin ko kuma ina ma za a samo kuɗin. Bari mu ɗauka cewa yanzu wannan shiya ta ga uwar bari, domin dai halin da duniya take ciki, ƙasashen Turai suna ta kansu. Mun ga abin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine, mun ga irin kuɗin da suka kashe a yaƙin da har yanzu ake tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, wanda ya sa kusan duk inda suke ba da taimako sun ja baya. Saboda haka Afirka ta ga bari ta yi makanta mafita. Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan mako. Sunana Uwais Abubakar Idris, ni ne ke jagoranta shirin. Akwai malamai. Akwai Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya. Ƙwararren sojan sama ne wanda ana maganan yaƙi da samar da runduna da kai farmaki yana da ƙwarewa sosai. Akwai Dr. Kabir Adamu, shugaban cibiyar Beacon. Cibiya ce da take tattara bayanan sirri da aiki da su domin kyautata tsaro a yankin ƙasashen Sahel wanda Najeriya tana ciki da ma sauran sassan duniya. Sannan akwai Malam Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Malamai, barkanku da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
To madalla, bari in fara da Group Captain Sadiq Garba Shehu. Idan aka yi magana na kafa runduna, wannan ba bakon abu bane a wajenka. Me kake gani a hasashe ko dubara na ƙungiyar da ta yi, musamman ta ambata wannan a wajen taron da ake, wanda shine taro na farko na hafsan hafsoshin tsaro na ƙasashen Afirka ta Yamma wanda aka kammala a Abuja, headquarter gwamnatin Najeriya?
Na farko dai zan iya cewa maganan kafa runduna irin wannan, ka gane ko, idan aka bi tarihi ba sabon magana ba ce. Wato abin da dai Bahaushe ne ke cewa an daɗe ana ruwa, ƙasa na shanyewa. Tun lokacin da ƙasashen Afirka suka fara samun mulki, lokacin manyan shugabanni kamar su Kwame Nkrumah sun fito, akwai wanda suke da ra'ayin cewa Afirka ya kamata ta iya kanta komai, ko na tsaro ne ko na ci gaba ne. Sun kawo wannan magana na cewa a kafa rundunar soja ta Afirka. Amma a lokacin sai shawara ta rabu biyu. Akwai wanda ake ce ma Monrovia Bloc, akwai Casablanca Bloc. Akwai wanda suke son wannan dunkule wannan Afirka, akwai wanda kuma ba su yadda ba. To tun daga lokacin nan har zuwa yanzu an sha yin wannan magana na cewa Afirka ya kamata a ce in akwai wani yaƙi ko akwai wani tashin hankali, ba sai ƙasashen Turawa ko wasu ƙasashe outside Afirka sun zo su ne suke turo ko sojoji ko kuɗi ba. To amma a gaskiya abin da zai ba da mamaki shine koyaushe maganar nan ta taso sai dai a yi ta mitin, a yi ta mitin, a yi ta mitin, amma ba sojojin nan.
Amma me yasa tun da an daɗe ana yi, me yasa aka kasa samun nasara?
Yawa, rashin, me zan ce, rashin abin da ake cewa a turanci political will. Su ƙasashen Afirka ba da gaske suke ba. Saboda me? Duk da ake wannan magana sai bayan duk an yi mitin, an yi mitin, magana ce ta kuɗi. Ka gane ko? Magana ce kuma ta rashin ta mugun mulki. Wani ma a cikin ƙasashen amin shugabannin Afirkan yana ganin in aka samu irin wannan sojan, watakila alal misali ya zo ce ba zai sauka daga mulki ba, za a iya turo wannan sojan sai abin nan. To duk akwai waɗannan abubuwa. Yanzu alal misali kaga tun da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ta yi aikin zaman lafiya guda 71 daga 1945, ko mu ce ma daga 1960, lokacin da ƙasashen Afirka suka fara samun mulkin kansu. A cikin 71 ɗin nan, wurin 38 Afirka aka yi. So kaga duk wani yaƙi, wani masifa, wani mai mulkin kama karya a Afirka ake yi.
Dr. Kabir Adamu, ka ji abin da Group Captain Sadiq Garba Shehu ya ce dubara ce mai kyau, sai dai ba sabon abu ba ne, ba yau aka fara ba. Me kake ganin ya kamata a yi la'akari da shi wajen samar da wannan runduna? Domin duk inda aka yi maganan yaƙi akwai maganan dubaru da tsare-tsare da ya kamata a bi in har ana son a samu nasara.
Wannan yanki na Afirka, wato Afirka ta Yamma, ya kasance yanki ne wanda an wayi gari alƙaluman da ke fitowa, duk da yake ba wai iyakan yankin ba ne, abin da ya kama Sahel ya shiga har da yankin Afirka ta Yamma. To an wayi gari kusan matsaloli na tsaro da ke shafar duniya, kashi 51 na matsalolin tsaron nan a wannan yankin yake. Kuma baya ga haka, matsaloli na siyasa, wato juyin mulki, ya zo ya yi katutu kusan a shi wannan yankin. Sannan ga matsaloli na ɗumaman yanayi da abin da yake jawowa, shi ma ya shafi yankin. A cikin wannan taron da ka ambata, akwai jawabi da wanda ya riƙe mukaddashi kenan ko na Majalisar Ɗinkin Duniya, na wanda ya sauka kenan, ya bai ma ita Hajiya Amina Mohammed, ya yi batun cewa akwai ƙungiyoyi aƙalla ɗaya ɗaya har guda 1000 wayanda suke cikin wannan yankin. To kaga kenan a taƙaice ababen da ake yi a baya ko ba su wadatar ba ko kuma ba sa iya magance shi matsalar na tsaro. To muna sane da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wani ƙuduri inda ta yi alkawarin ɗaukan kaso mai yawa, kusan ma fiye da kashi 50 na kuɗaɗen da wannan sashi na Afirka ke buƙata na gudanar da rundunar da za ta kafa. To mai wakila abin da ya ƙarfafa musu gwiwa kenan har su ɗiba irin waɗannan kuɗaɗen. Don a baya-bayan nan rundunar da suka kafa, alkawarin da suka yi tsakankaninsu za su tattara dala miliyan 400. Aka zo aka wayi gari bayan kusan shekara 10 ɗan kuɗaɗen da suka haɗa bai kai ma miliyan 400 ɗin nan ba. Sun gaza. Abin da suka haɗa miliyan 240. Kaga bai ma kai miliyan 400 ɗin ba. To yanzu an wayi gari an ci a shekara ɗaya kawai abin da ake son haɗa biliyan 2 da wani abu a kai. To ka haƙi abin zai baka mamaki, wanda a baya an gaza samun miliyan 400, ina ga biliyan 2 har da wani abu. To me yiwa kila saboda wannan alkawarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi musu, abin da suke gani kenan. Misali, in muka diba ƙasashen nan guda uku wanda suka hice suka kafa AES, da wuya su shiga cikin wannan tafiyar.
Eh, za mu zo kan wannan batu domin kasancewarsu ko dai a ciki ko a waje yana da muhimmanci. Malam Hassan Sardauna, yadda waɗannan ƙasashe yanzu suka wo yunƙuri ganin cewa wannan matsala ba ta mutum ɗaya ba ce. Ayyukan ta'addanci ƙasa ɗaya ba za ta iya ba. Alal misali, yanzu 'yan ta'addan da ke Najeriya idan suka yi ɓarna, in aka farmake su sun yi aika-aika su, sai su gudu zuwa Nijar. Yanzu yadda Nijar ta fice daga ƙungiyar ECOWAS, iyaka ta sa masu ido su zo su fice. Da ta kantare, Mali kantare, Burkina Faso kantare, amma yanzu ya kake kallon ficewarsu da illar da zai iya yi wa wannan tafiya a yanzu? Domin ko da aka yi wannan taro ba a ga Burkina Faso ba, ba a ga Mali ba. An ambata cewa Nijar ta aiko da wakili wajen taron. Ya zo ne wakilci ƙasashen uku tunda kusan bakinsu ɗaya ko kome.
A wayannan ƙasashen guda uku wanda suke kira kansu yanzu a sunansu Sahel, wato Mali, Burkina Faso da Niger. Lallai sun ƙauracewa wannan ƙungiyar ta Afirka ta Yamma a lokacin da ake bukatan tafiye da kowane lokaci a tarihi. Dalili kuwa shine
su ƙasashen nan guda uku ficewansu zai iya kawo cikas ko yaya za a yi?
Lallai hakika zai iya kawo cikas kafin su fita. Idan aka koro mutanen da yake barna a yankin Najeriya, walau Boko Haram ne, ISWAP ne, wannan banditirin ne, wato barayin dajin nan na arewa maso yammacin Najeriya, ai Niger da Mali Da Chadi sukan ba mu gudunmuwa. To sai ya zamanto yanzu idan suka faɗa can sun ci banza. Wannan ya zo daidai da abin da na taɓa gani. Akwai abokina da ya takarar ɗan majalisar tarayya a tsakanin Yobe da Nijar, ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar da yake takara a kai. Sai ga shi ana cewa ga barayi. Akwai wani gari, sai na lokacin na san wani gari ana ce mai Abuja. Bambancin kawai harafi guda ɗaya ne da Abujan da ake spelling na nan na ƙasar Najeriya. Da sun yi sata can an koro su sai su dawo cikin Najeriya. Da an yi nan wurin sai su koma can, ko ba yadda za ka iya yi da su. Amma idan akwai wancan haɗin gwiwar wanda ake magana a baya, to za a samu abin nasara mai kyau. To sai ya zamanto waɗannan mutanen sun fice. Kaga illar da za su suka yi wa wani yanzu ai taro aka kira wakili kawai Nijar ta turo. Kai ma abin da yake damunka, a wakilin nan na wakiltar Nijar da Burkina Faso ne da Mali? A'a, babu tabbas.
Group Captain Sadiq Garba Shehu, bari mu ɗauka sun ga uwar bari a yanzu sun dawo kan hanya tunda sun ambata. Me ya kamata, ya kamata ka ga wannan tsarin runduna ta kasance?
Dama a tsarin da aka yi shine Afirka ta Yamma, Afirka ta Gabas, Afirka ta Tsakiya da Afirka ta Kudu. Duka waɗannan kasan suna da nasu ƙungiyoyin kamar yadda muke da ECOWAS na Afirka Yamma. Shine kowane ƙungiya za ta samu brigade. In aka ce brigade a aikin soja, kana maganan kamar mutane wurin 2,500 kenan ko 700,000 wanda yake a zaune, suna zaunen kwana ko ta kwana. Wannan ta kawo nata, wannan ta kawo nata, suna zaune kawai suna jira ne idan wani abu ya faru a wata ƙasa sai su je su shiga. In aka zo maganan kai kawo kuɗinka, a nan fa maganan take shan ruwa.
Bari mu duba mahimmancinta. Wane mahimmanci kake ganin wannan runduna tana da shi, tun da dama 'yan ta'addan nan a yanzu idan suka aikata aika-aika a Najeriya sai su tsallaka su nufi Nijar. Daga Nijar in aka faso su sai su nufi Mali. Musamman ma yanzu da waɗannan ƙasashe na Nijar, Burkina Faso da Mali suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS.
Yawa, to dama ai ka san duk an ka duba irin wannan shirye-shiryen da ake yi, ai akwai ƙungiya ɗaya a duniya wanda ke ta yi nisa a wannan abun, ita ake so a kwaikwaya, shine ƙungiyar NATO. Ƙungiyar NATO da ta haɗa ƙasashen Turawa, abin da suke tsaye shine duk wani abu da ya shafi ƙasa ɗaya ya shafi ƙasashen gaba ɗaya ne. Saboda haka ita NATO za ta kai mata ɗauki. To abin da ake so a yi kenan Afirka, wanda kuma gashi yana ba mu wahala mun kasa yi. Saboda kamar yadda ka faɗa, shi sha'anin ta'addanci ƙasa ɗaya ba za ta iya maganin shi ba. So dole sai an haɗa kai. To abin da ake so a yi kenan kamar na NATO ɗin nan. Kaga na farko ya rage raja'a da ake yi akan Turawa, su za su yi mana komai, kuma muna cewa mun samu mulkin kai, bayan kuma ga mulkin kai din har yanzu muna tare da suka yi mana mulkin kai din, muna zuwa kokwambara ko mu ce su yi mana.
Bari in dawo kanka Dr. Kabir Adamu. Idan ana maganan yaƙi da samun nasararsa, musamman yaƙi na ta'addanci, mun ga ƙasashen da suka kwashe shekaru 20 suna yi abu bai ƙare ba. Kusan in har aka bari ya kunno kai, to ana daɗewa ba a samu kawar da shi ba. Yaƙi irin wannan abu ne da yake buƙatar kowa ya ba da gudunmuwarsa, musamman wajen samar da bayanai. Mun ga akasin haka a Najeriya da wasu ƙasashe inda za ka ga kowace hukumar tsaro tana aiki ne kawai ita kaɗai. Saboda haka babu musaya na bayanan sirri. To su ma ba su yi ba, balle farar hula waɗanda su ne ke zaune tare da jama'a. Me kake ganin ya kamata a yi domin a yi wa tufka hanci ta yadda wannan yunkurin ba zai sake zama irin waɗancan da aka yi a baya ba?
Matsalar ta'addanci kusan ababe uku ne suke da muhimmanci ga wanda yake ƙoƙarin ya magance, ya fahimci cewa shin ɓangarori uku ne ke tattare wuri guda. Na farko hukuma, na biyu jama'a kenan, wato mu kenan, sai kuma na uku 'yan ta'addan. To da ita hukumar da 'yan ta'addan abu guda suke ƙoƙari, ta yaya za su yi su shawo kai ko su yi amfani da jama'an nan da ke ciki. To gwamnati abu guda take da shi wanda zai ba ta dama ta samu goyon bayan jama'a, shine a yi gwamnati adila wadda take baima 'yan ƙasa ababen da suke buƙata. Wato ma'ana duk lokacin da ya zan 'yan ƙasa sun shigo cikin al'amarin, ya zan suna sane da cewa gwamnati fa hakkinsu ne take ƙoƙarin karewa. To tushen da ya kamata a ce wa'annan dakaru sun aza a kai kenan. Idan babu shi, To ina tabbatar maka zai yi wuya. Kuma an wayi gari a wannan yanki na Afirka kusan matsalar da ake da shi kenan yanzu, da wuya kaga gwamnati adila wadda take yi ma 'yan ƙasanta abin da 'yan ƙasan suke so. To wannan gaskiya dole mu fahimce shi. Kamata ya yi misali in aka zo taro su kansu sojojin su ambaci wannan cewa fa su manufa ne na cimma buri na siyasa, abin da ake cewa instrument of policy. To dole ne su waɗanda suke tsara shi ainihin manufar, to ya zan wato hukuma kenan, gwamnati, ya zan ita za ta gyara al'amarin. In ba a yi haka ba, to duk wani abu wanda za a yi gaskiya zai waya ya nasara. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine shin wani irin tsari za a yi ma wannan runduna na musamman. Kaga an haɗa ƙasashe kusan guda uku waɗanda kuma a baya mun ga rashin yarda tsakanin ƙasashen, duk da yake alhamdulillahi abu guda wanda ke kawo rashin yarda nan an kawar da shi, wato rawar da ƙasar Faransa take takawa a cikin wannan yankin ya ragu sosai fiye da da, duk da yake har yanzu tana nan tana take-takenta. Abu na biyu shine bambancin na ainihin fahimta na dabarar yadda ake gudanar da shi kanshi aikin soja ɗin. Akwai horon da su 'yan France suka yi, akwai wanda Amerikawa suka yi, sannan akwai wanda Turawan Birtaniya da EU ma suka yi. To aka zo aka haɗa ƙasashe dukkansu a ce a ƙarƙashin runduna guda. Akwai da turanci abin da muke ce ma interoperability, wato ta yadda za ka iya haɗa kayayyakin aiki su taimaka maka wurin cimma buri guda. To an kawo daga misali ƙasar da France ke ta mallake ta kuma ta ba ta makamai daga wurinta. An kawo daga ƙasar da misali a ce Rasha ce take gabatar da ayyukanta. To zai yi wuya a ce waɗannan kayayyakin aikin su yi aiki wurin guda. To shi ma wannan sai an magance shi. Dole ne yanzu akwai tsari na hangen nesa, tunda ba abu ne wanda ake ƙoƙarin cewa an cimma mai cikin shekara ɗaya, cikin shekaru ne. To zan baka misali yanzu, shi tattara bayanai nan da muke bayani a kai, akwai na'ura da ake amfani da shi wurin tattara bayanan. To in ya zan yanzu misali yawancin ƙasashen nan a ce ƙasar kila China ce ta ba su shi wannan na'urar da suke amfani da, sannan wata ƙasar daban kila France ke ta bata, to zai yi wuya ya zan na'urar wadda France ta mallaka da kuma wadda China ta mallaka ya zan sun yi aiki wuri guda. Wannan wani abu ne wanda sai wanda yake cikin farnin ya san da haka kuma ya san da cewa matsala ce dole a magance. Abu na uku shine abin da muke cewa strategic objective, wato shin wace manufa ake son a cimma a ƙarshe. To dole ne a cikin tsarin da za a yi ma rundunar, tunda an ce na ta'addanci ne, magance ta ta'addanci, to a saka shi wannan strategic objective din ta yadda misali ababen da suke jawo ta'addancin ciki har da ƙoƙari da ake na juya kan hankali da kawuna na matasa a magance shi. Da dai gasu nan dukkan ababen da suke jawo shi kanshi ta'addancin yanzu an saka shi cikin tsarin da burin da ake son a cimma a ƙarshe.
To amma alal misali akwai wata shiya ta duniya da take da irin waɗannan bambance-bambance na harshe. Muka kalli ƙungiyar NATO, ƙasashenta wasu na Turanci, wasu na Faransanci, wasu na Jamusanci. Akwai misalin da wannan ƙungiya za ta iya amfani da shi da ce, oke, ai ƙungiyar tsaro ta NATO tana da waɗannan bambance-bambance amma ta samu nasara.
To inda ƙungiyar EU kenan ko ta bambanta da ECOWAS shine su na EU din su suke yawanci suke ƙirƙiro kayayyakin ayyukansu. To tun farko suna da tsari wadda in za su ƙirƙiro din zai bayar da dama na in za a yi amfani da shi ya zan akwai haɗaka za a yi amfani da shi. Tun farko akwai wannan.
Malam Hassan Sardauna, farar hula, mutane sauran jama'a, a mafi yawan lokuta idan ana maganan tsaro sai ka ga ra'ayoyi sun sha bamban. Ba a Najeriya ba, a kusan yawancin ƙasashe akwai bambanci da akan samu wasu ƙasashen saboda wasu sun fi nuna kishin ƙasarsu. Me kake ganin ya kamata a yi a tafi tare da fararen hula domin bayanan sirrin nan da su jami'an tsaro suke karɓa ba wani bambanci yake ba da bayanin hirar da ni da kai muke yi? Bambancin kawai su in suka sa mashi waɗannan ƙwarewa sai ya zama bayanin sirri da kuma na'urori da suke amfani da shi.
Kamar yadda ka sani, sai an sa kishin ƙasa a cikin al'amuran, wadda Bature ke cewa patriotism. To wannan rashin patriotism ɗin, kishin ƙasan da wasu ba su da shi a cikin waɗannan ƙasashen da kake magana. Barin ma wani abu wadda ka sani.
Ko a addini ne an ce Allah na tabbatar da shugabanci ne kawai idan da adalci ko da kafirci, amma ba zai tabbatar da shugabanci idan da zalunci ko da musulunci ba. Bi ma'ana a nan wurin mutane sun fidda zato, sun fidda tsammani, sun fidda ƙauna daga waɗanda suke shugabantansu, musamman irin ƙasa Najeriya. Ko da me aka zo da shi, ƙasar ka ƙasar ka ce, ba ka da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasar. To sai mun sa wannan a zukatanmu, ya zamanto kuma su jami'an masu madafan iko sun yi ƙoƙarin nunawa su al'umma.
Yanzu me ya kamata a yi don a dawo da wannan yadda da amincin ta yadda kowa zai ba da gudunmuwa, don mafita ake nema?
Yawa, tun da dai yanzu ai fito da wannan ma kalmar na a samu haɗaka na rundunar da za ta ƙunshi jami'an tsaro da ba su kasa 260,000 ba a wannan yankin, kuma suna neman abin da bai kasa dala biliyan 2.5 ba a shekara guda. Wannan tunanin kawai kamar niyya ce. Akwai ana baka ladan niyya a addini. Idan kai za ka yi abin alkhairi mai kyau, to ko baka samu kai ba ana baka ladar alheri. To a nan wurin su zamanto sun kyautata niyyarsu wajen mai da azama wajen ci gaban al'ummansu da taimaka musu da gina ƙasa da shauransu.
Group Captain Sadiq Garba Shehu, ka yi aiki a ƙungiyar tarayyar Afirka na shekaru, ka ga irin gwagwarmayar da aka yi na ƙoƙarin samar da 'yar ƙaramar runduna ta zama ta wanzar da zaman lafiya, amma kusan abin ya ci tura har sanda ka baro wajen. Me kake ganin ya kamata ya canza a yanzu da aka yi wannan yunƙuri? Domin yunƙuri ne da za a ce an sa wa mutanen yankin Afirka zuma a bakinsu.
In ka ce in suna maganan ba kuɗi ne, kuma sai ka ga almubazzaраncin da ake a ƙasashen Afirka nan da shugabannin su suke yi. So ba za a ce ba kuɗin yin wannan abun ba, kawai dai ba a ɗauki abin da muhimmanci ba ne. Kuma shi tsaro, in babu tsaro ai baka da wani abu. Wani tsaro babu shi kuma ai ba wani abu ma da kake da shi. So duk abin da za a kashe ai wannan abu na din, amma an ka duba duk da cewa ƙasashen Afirka ba sai ƙasashen Turai abun nan ba su kai su za mu ce kuɗi mun shiga da sauransu, amma ko shi ma ai rashin kyawun mulki ne. Saboda dukkan yawancin ƙasashen Turan ai da bazan ƙasashen Afirka suke rawa. So mu ba za a ce babu kuɗi ba, kawai dai ba a sama abun muhimmanci ba ne.
To a Dr. Kabiru Adamu, a ƙarshe me ya kamata ƙasashen yankin Afirka ta yamma su tabbatar da cewa wannan yunƙuri ya samu nasara? Mun ga yadda aka baje kolin makamai masu yawa a wajen wannan taro da aka kammala. Idan Najeriya da za a ba ta jagoranci a ce to ta samar da makaman da za a yi amfani da su bai ɗaya, kuma a yi sa'a duka ƙasashen su kawar da bambancinsu, wannan zai iya zama mafita?
Ka duba duk girman Najeriya, yawan sojojin da muke da shi, duk da yake wani lokaci ba a san a ambaci wannan, amma da ya taƙaice zan iya cewa bai kai 150,000 ba. Dukka in ka haɗa rundunar sojoji da muke da shi bai kai haka nan ba. To in kuma ka yi la'akari da cewa Najeriya ita ce ƙasa wadda ta fi yawa a wannan yankin, to ita misali a ce ta iya ware ɗan kaɗan daga cikin kasan wannan wanda take da shi, kila 20,000 kenan ko? Mai yiwa kila in ma ta iya kenan in ka diba yawan matsalolin da take da shi a cikin gida.
To an yayu ko in sun samu wannan tallafi daga Majalisar Ɗinkin Duniya kowa ya buɗe ɗaukan, tun daga matasa nan zuba ba su da aikin yi.
Malam Uwai, shekara nawa muke da fama da matsalar ta'addanci a cikin Najeriya? Tun da aka fara matsalar ta'addancin har zuwa yau bana tunanin an ɗauki abin da ya kai mutum 50,000. Har yau dakarunmu wanda suke bakin daga a cikin motocin da ba na sulke suke ba. Mota ce wadda irin ni da kai muke shiga, wadda kuma duniya ba ƙasar take yaƙi ya zanda in dai ba Afirka ba, ya zan dakarunta motar da suke shiga ba mota ba ne mai sulke, babu ta.
To Malam Hassan Sardauna, a gurguje me za ka ƙara idan kake ganin ya kamata a mai da hankali don tabbatar da samun nasara?
To na farko shine jami'an tsaron shauran ƙasashe ba kamar namu ba ne. Dole ne sai ya zamanto irin an yi wannan kwafin an haɗa haɗaka ta gaskiya, ya zamanto abin da bature yake cewa uniformity, an mai da abin abu ɗaya ne, ba kuma tare da tunanin mu muka fi yawa, mu muka ba da, za mu ba da gudunmawa mafi yawa, kowace iri mu ne za mu ba da wannan, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba. Mu sauka daga wannan layin da zumma cewar muna neman tsaro ya inganta a wannan yankin saboda matsalolin da muke da su na rashin tsaro.
Yin hakan in aka tashi akan matsayin za a yi gyara ne domin gina wannan yankin, da kuma yadda duniya ta haɗa yau ta waye gari kowa irin me ake cewa irin takai-takai yake yi. Idan ka duba abin da yake faruwa a Ukraine, ya jawo hankalin ɓangaren NATO da European Union sun shiga taitayinsu, sun gane America wadda ita ce uwar goyonsu ba a bar dogara ba ce, dogaro ba ne. Saboda haka sai suka azama, suka dukufa wajen kira makamai nasu na wannan yankin ko wannan shiyar. To haka kamar yadda muka faɗa ko ka tambaya a baya, ya kamata Najeriya ta ƙara azama. Ai da fara kera waɗannan makaman abu ne mai ɗan kwana biyu aka yi. To saboda haka idan aka yi hakan domin ganin cewar an za a yi abin da ya kamata, to sai ka ga Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska, kuma wannan ƙungiyar ba za ta yi faduwar butan ɗan tasha ba, wato ƙasashen nan na ECOWAS a cikin azamar da suka yi domin ganin sun kawo tsaro a Afirka ta Yamma.
To ma saurare, mun kawo ƙarshen shirin ra'ayin malamai na wannan makon. A madadin malamai duk da aka ji muryoyinsu, akwai Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya, akwai Dr. Kabir Adamu, masani akan harkokin tsaro da sarrafa bayanan sirri, akwai kuma Malam Hassan Sardauna, mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da ke Abuja, tarayyar Najeriya.